Mala ya ce ashirku nau'ani, shirka ta kasu kashi biyu. Shirkul akbar wa shirkul asgar. Akwai babban shirka, akwai kuma ƙaramar shirka. To bari mu ji su. Su'al tambaya, ma huwa shirkul akbar? To wanne ne babban shirka a cikin shirka wanda Allah maɗaukacin sarki ya haramta ya hana bayi su aikata? Jawab amsa, ashirkul akbaru, shirka wanda yake babba, huwa ittikhazu ghairullahi, shine riƙon wani wanda ba Allah ba, ka riƙi wani wanda ba Allah ba, min nabiyin, ko da kuwa annabi ne, a matsayin abin bauta, aw waliyin, ko wani waliyi salihi, ka riƙe shi abin bauta, aw hayyin, aw jinnin, ko aljani, ka riƙe shi abin bauta, aw haiwanin, ko dabba, aw shajarin, ko bishiya, aw hajarin, ko dutse, aw naran, ko wuta, aw shamsin, ko rana, aw qamarun, ko wata, aw kawakib, ko taurari, aw gairi zalika, ko wani wa'inda ba wa'innan ba, su zama mine niddan, kishiyoyi, min dunillahi, koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya riki wa'innan, to haƙiƙa yayi shirka wacce take babba. Min dunillahi ta'ala ya da'uhum, kuma yana kiransu, wa yaqsuduhum lil halbil khairi, kuma yana nufin su da samun alkhairi. Bi ma'ana wa'annan abubuwa da aka jero ko kaɗan daga cikinsu, ka riƙe su ne a matsayin abin da za su tunkuɗe maka sharri ko su jawo maka alkhairi. To in dai har ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa, ko ma ba wa'annan da aka kawo ba, ka riƙi ɗaya daga cikinsu a matsayin wani abin da zai kankaɗe maka wani abu wanda Allah maɗaukacin sarki ne kawai ke da ikon yayi, kace su ma wa'annan za su maka, to lalle ka riƙi wani abu wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, kuma ka yi shirka wanda ta ce tafi kowanne girma a wajen Allah maɗaukacin sarki. Domin mi a duniya ta yanzu duka wayannan abubuwa da malam ya kawo, dukkan annabawa akwai wanda suka riƙi Annabi Isa a matsayin mene? Abun bauta. Wasu sun riƙi Uzairu abun bauta, wasu kuma sun riƙi wace walwali ko waliyai. Akwai waliyan bayin Allah na ƙwarai irin su Lata da Uzza da wasu can arnan baya, kafuran baya suka bautata musu. Su ma an ce a tarihin su mutane ne na mine? Na kirki. Amma bayan sun mutu, shedan ya zo ya tasawwara ma mabiyansu, magoya bayansu, har aka yi mi bayan ana ɗan zunkusawa a gaishe su, har ya kai mu an zo ana bautata musu daga baya. To ko irin wa'annan mutum ya riƙe, ko aljani, ko ni kuma baya da abun bauta sai mi? Sai aljani. Saboda mi? Saboda shi yana da wani ilimin da ɗan adam baya da shi, yana iya jiyo abin da ɗan adam ba zai ji ba, ya zo ya gaya maka kai amfani da shi. Idan ka riƙe shi abin bauta, to lallai ka shirka wanda take babba. Ko dabba, domin akwai masu bautan dabbobi, ko masu bautan shanu, akwai masu bautan karnuka, akwai wani malami yake ce har ɓera a inda a China yanzu ana bautata masa ɓera, ɓera wannan da ka sani ƙwarai da gaske, an ce ana bautata masa a wasu wurare. Au shajarin, ko bishiya, haka a wasu wurare ga bishiya za su kewaye ta suna mata mine? Suna mata bauta, ba dan komai ba wai saboda mi? Saboda ta kai su zuwa ga wajen Allah subhanahu wataala. Au hajarin, ko dutse, a wasu wuraren da ga duwatsu ake iba ake ajiyewa ake musu mine? Ake bautata musu. Au naran, ko wuta. Ita wannan wuta da za su mutu a jefa su a ciki din, to akwai masu bautata mata. Kaga tun daga nan duniya kenan suke mata wahala, bayan sun mutu kuma a tattara su a ina? A tungura su a cikin wancan wuta ta asali din, tunda wannan ka ai nafila ne akan wutar lahira. To ita ma ta duniya akwai masu bautata mata. Au shamsun, ko rana, akwai masu bautar rana, suna nan da a nan Bauchi ma akwai.